Tafasa ruwa a ciki, sa a ki ajiye. Yaran ki in suka tashi da safe, sai ki ce musu, "Ga ruwa nan, idan lokacin da safe aka ɗiba ku yi alwala." Wani yaro ya balaga, zai yayi mafarki, sai ya kasa fita daga ɗaki, baban shi ko ta ihu, ya manta wai baligin ɗa ne. Ai ta zage zage bai je masallaci ba. Amma idan wannan ruwan yana nan, kin ga sirri ne, zai ɗiba zai wankan tsarki ya tafi. Ƴaƴanki ki nema musu kaya mai kyau, in za a je masallaci su sa su je masallaci, a gansu da mutunci. Idan suka dawo a ajiye, wannan kayan masallaci ne. Kin ga sun yi mutunci da kima. Lokacin da yaro ya faɗa gaskiya, a yi ƙoƙari ana encourage shi har a masa kyauta saboda gaskiya. Ran da ya yi ƙarya, a ja masa hankali, ƴan ƙarya ma ƴan wuta ne. A ja masa hankali, sai a ga duk abin da ya faɗa kuma idan gaskiya ya faɗa, kar a dake shi, a encourage din shi a gaskiya. Muna ganewa? A koya masa sata abin da ba naka ba ne, ba naka ba ne. A koya wa ƴaƴanmu cewa ƴaƴan nan namu, idan abinci aka dafa yau, mun ɓata yaranmu. Idan aka zo aka dafa abinci aka ba ma yaro, mun gane ganewa, aka ba sai ya ce baya cin wannan abinci. So ya za a yi? Ban dole nema maka abin da za ka ci, ai sai a nemo mishi. Akwai rai akwai mutuwa. Yana da tarbiyyar musulunci, kina cin nama, kina cin kaza, kina cin kifi, wata rana kawai ba shi abincin babu komai a ciki. Idan ya iya ci, kina wannan kina tabbaci da kwanciyar hankali cewa in ba nan kowane irin gida zai iya zama. Mun gane wannan? Yana kwance a gadon, sauka da shi ƙasa ya kwanta. Mu yi haƙuri da inda Allah subhanahu wataala ya ajiye mu. Wannan abin da muka samu yau da mazajen mu, mu taimake su, mu encourage ɗinsu, mu taimake su, mu encourage ɗinsu. An kawo abinci, lokacin da aka kawo, ya kawo masara, da yana kawo mudu 3, ya kawo mudu 2. A ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah Ubangiji ya buɗa maka. Yanayin ne ki manage irin naki, abin da ke ɓoye a ciki ki ƙara muku a cikin, ki ji ƙyashi. Ke ma ba dabaran ki ba ne, Allah ne ya baki. Sai a baki, sai ki sa, sai a ci. Mun gane wannan? Ki rufa ma mijinki asiri, Allah zai rufa miki asiri. Mun gane wannan? Yaran ki suka zo, ki daina ɓoye abu kullum, ki dinga ɓoye. Wata ran sai ki ɓoye ki bar shi a can, wanda kika bayar sai ya zama miki hanyar shiga aljanna. Mun gane wannan? Sannan sai kuma mu sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa kuntum khairan ummatan ukhrijat lin-nas. Ko menene? Ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka cire daga cikin al'umma, da aka cire daga cikin mutane. Dan me? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Dan Allah, in an tafi, kan mu zama masu shaidan zur, kan mu zama masu ƙarya, kan mu zama masu ha'inci, mu zama masu faɗan gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi, ya ce ya rantse da Allah da ya hura masa numfashi, ya ce za ku ki umarni da kyakkyawa, ku ƙi hani da mummuna, da an kai mana da wata bala'i da masifa na cutarwa, mu roƙon Allah, Allah ba zai karɓa ba. To ashe ba za mu yi taimako wa al'umma ba sai mun gyara kanmu. San ƴaƴan mutane ƴaƴanmu ne, maƙotanmu ƴan uwanmu ne. Allah subhanahu wataala ya sa mu mu'amala da wanda ba musulmai ba, mu musu gaskiya, mu nuna musu addini mu addini na gaskiya ne, addini ne na tsafta. Kar mu cuce su, mu gani kamar don ba sa sallah ba musulmai ba ne, Allah ba zai kama mu ba. Wallahi billahi Allah zai kama mu. Mu haɗu gaba ɗaya matsayin mu na mata, mu roƙi Allah subhanahu wataala cikin masifan nan da muka shiga, Allah ya ba mu sassauci. Allah subhanahu wataala ya samu isa Ramadana da lafiyar mu da ranmu. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya ba mu ikon bautata masa. Abinda na faɗa daidai cikin wannan masalita, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a cikin ladan da ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne, ina roƙon Allah subhanahu wataala fitar da shi da kunnan farku ji. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, ya mana albarka baki ɗaya. Da wanda nake cewa fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan akwai tambaya, bismillah.